Zai masu girma da daraja, Allah ya sa hajjin mu duk karɓaɓɓiya ce. Allah, alƙawarin da kai na masu zuwa gurin nan da albarka da alheri, Allah ka sa duk mun samu. Allah, duk zunubin mu ka karkare shi gaba ɗaya. Allah ka ɗaukaka darajar mu. Bukatun da muka roƙa, Allah ya sa duk karɓaɓɓu ne. A mun kawo muku ziyara ne daga ɓangaren malamai na NAHCON. An wakilta mu mu zaga wasu jihohi domin mu ga yadda ake gudanar da abu ta ɓangaren malanta. Sai aka yi sa'a a cikin tawagar tamu da aka wakilto akwai Sheikh Muhammad bin Usman, babban malami ne daga cikin malamanmu na ƙasa da suke mana wa'azi ta fannoni daban-daban, musamman abin da ya shafi comparative religion. Allah ya saka masa da alheri. A nan kuma dama da ni akwai Dr. Muhammad Nazif Inuwa, wanda shine na'ibin Sheikh Jafar Mahmud Adam a masallacin Dorayi, kuma lecturer ne a FCE, kuma dokta ne a ɓangaren Alƙur'ani. Sannan kuma ga Malam Adam, shi ma malami ne mai koyarwa kuma limami ne daga cikin limamanmu da suke wa'azi, shi ma kuma malamin bita ne a NAHCON. Sai akwai wani babban malami Bafulatani, in kuna so a yi muku da Fulatanci tun daga Bakara zuwa Nasi, to ga babban malamin da muke tare da shi nan, shi ma malami ne mai koyarwa kuma masu wa'azi daga NAHCON. To an turo mu ne domin mu zo mu gaisa da alhazan Bauchi, sannan mu musu albishir cewa Allah ta'ala ya sa hajji mu karɓaɓɓiya ce. Kuma mu sake jaddada muku cewa a ci gaba da yi wa Najeriya addu'a, a ci gaba da yin addu'a ba sosai, cewa musamman gurin jifa, in kai jifan farko kafin ka tafi na biyu ana tsayawa gurin yana cikin da ake amsa addu'a. In kai jifa na biyu kafin ka tafi na uku, nan ma ana amsa addu'a. To ku gaya wa Allah cewa muna son ya inganta mana tsaro, ya dawo mana da zaman lafiya, ya ƙara inganta mana tattalin arziki, sannan ya zaɓa mana shugabanni na gari, sannan kuma ya wa ƙasar mu albarka, ya wa ƴaƴan mu albarka da matan mu, ya dawo mana da ƙasar mu cikin zaman lafiya da alkhairi. Wannan bashi ne akan kowa ya wannan addu'ar, ban kawa kanka da iyayenka da ƴan uwanka da sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Muna fata kuma Allah ya sa haji mu karɓaɓɓiya ce, yadda kuma Allah ya kawo mu nan lafiya, Allah ya sa mu gama haji lafiya, mu koma lafiya, mu tarar da iyalanmu lafiya. Kun san wannan hajin, wato Allah ta'ala duk wanda ka gani a nan to ya gode wa Allah. Akwai waɗanda sai da aka gama komai suka mutu. Akwai waɗanda sun gama komai sun zo iyakar aka ce ba takarda kaza su koma. Akwai waɗanda har an sauke su a nan iyakar aka ce su koma. Akwai kuma ɗimbin alhazai suna nan ba su samu damar zuwa ba ma.
Kuma sun biya kuɗi.
Sun koma gida suna ta kuka, an ba su jaka, an musu allura, an ba su guziri, an buga musu biza, har kuruji an buga musu, amma aka ce ba za su shigo ba saboda lokaci ya kure. Kun ga ashe duk wanda ya zo nan Allah ne ya kawo shi. Da mu Allah godiya, mu zama masu da'a, mu zama masu biyayya, mu bi dokokin ƙasar nan, mu bi dokokin hukumar alhazai ta ƙasa, mu bi dokokin hukumar alhazai ta jihar mu, mu zama masu da'a. Saboda jihar da ta fi da'a ana ba ta wata shaida a ƙarshen aikin hajji. A ce jihar Bauchi muke fata a ce a ƙarshe ita aka ba shaida ta fi kowane alhazai da'a da biyayya da bin dokokin musulunci da na ƙasa. Ko ba ka fata haka? A ce 'yan Bauchi sun fi kowa da'a, 'yan Bauchi sun fi kowa cin nasara, sun fi kowa biyayya, kuma sun bi ƙa'idodin aikin hajji yadda musulunci ya ce. To muna fata Allah subhanahu wataala ya mai da mu gida lafiya, ya mana albarka. Da yake akwai wasu jihohi da za mu je bayan nan, za mu ba Dr. Muhammad Nazif Inuwa ya ɗan mana, ya jefa mana kalmomi biyu masu tsada wanda za a riƙe su a matsayin guziri domin mu ci gaba, kuma mu ci gaba da mu yi addu'a ƙarshe akan Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa kuma mu ƙarasa aikin hajji mu cikin nasara. Kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a, a ci gaba kuma da bin dokoki da ƙa'idoji na aikin hajji da kuma na ƙasa. Allah ya sa mu dace.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka alhazai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani ko malamai suka karantar da ku tun daga gida har zuwa nan, wannan gurin da muke zaune a cikinsa shi ake kira da shi Mina, wanda Allah ta'ala yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Saboda haka yanzu mun je mun yi jifa na farko jiya kenan 10 ga wata, yau kuma 11 ga wata mun je mun jefi guda uku, kuma kun ji abin da ake yi na addu'a.
Za ka iya riƙe mu wannan abin? Allah kada ya rawa. Ah, malam ya
Sannan gobe ma insha Allah za mu jefa, wanda suka jinkirta jibi ma za su sake yin jifa. To amma dai mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu minan Ayyamu aklin, ku ci ku sha, ku ambaci Allah, ku yi addu'a. Daga cikin abubuwan da ake koya idan an zo aikin haji, malam ya yi ishara zuwa ga wasu, ana koyar godiya ga Allah. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a wannan gurin ya gode wa Allah, domin ni'ima ce kuma kira ne na Ubangiji. Allah ya kirawo shi ya amsa, sai mutum ya gode wa Allah. Kuma godiya ga Allah tana daga cikin abin da take sa ni'ima wacce Allah ya maka ta dore. To mu roki Allah yadda muka zo wannan guri, Allah ya sa mu ƙara zuwa, mu ƙara zuwa, mu ƙara zuwa. Kuma Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu yalwar arziki, ya ba mu kwanciyar hankali. An samu wani daga cikin magabata wanda ya shekara 41 ina zuwa aikin haji. Duk sanda ya zo aikin haji, guraren nan da ake amsa addu'a, yakan gaya wa Allah ya ce, Allah kar ka sa wannan ya zama shine zuwa na na ƙarshe. Duk shekara tun da ifara sai da shekara 41 da Allah i kawo ba zai dawo ba. Guraren da ake addu'a in ya ɗaga hannu sai ce, to yanzu ko zan ji kunya ban ƙara roƙa Allah ya shekara 41, sai yana koma gida sai ya mutu, bai samu dawowa ba. To muna roƙon Allah ya ba mu tsawon rai mai amfani kuma ya ba mu lafiya. Kuma ya kamata mu san cewar watan wanda ya samu zuwa wannan aikin hajjin ya ƙara godiya ga Allah kan godiyar da yake wa Allah. Kun ga aikin hajji ne mai tsada. Ga irin artabu da irin wahalar da aka sha kafin Allah isa a zaɓe ka ka zo, kamar yadda aka bar wasu. Sannan bayan ka zo ka dace da abubuwa guda uku: akwai azzaman, akwai almakan, sannan kuma akwai al'amal. Ka zo babban aiki, rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci, shine aikin hajji. Ka sauke wannan nauyi, in kuma ka yi ka ƙara. Sannan abu na biyu, ka dace da shigowa wannan ƙasa, kuma ka dace da zuwa gurare guda biyu masu martaba. Na farko Baitullahi Haram, na biyu masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kun san duk mutumin da izo Baitullahi Haram ya shiga wannan guri ya yi sallah ta farilla guda ɗaya, daidai take da sallar farilla guda 100,000 a wani gurin wanda ba wannan ba. Wanda ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar farilla, daidai take da sallah 1000 a wani masallacin wanda ba wannan ba. To duk kun dace da wannan, mun dace, alhamdulillah. Muna fatan Allah ya karɓa abin da muka. Sannan mun dace da tsayuwar Arfa, wanda tsayuwar ranar Arfa tana daga cikin tsayuwar da ake yi wanda Allah yake alfahari da duk wanda suke fili. Allah ya san duk wanda izo, ya san dan me ka zo, ya san me ka zo yi, me ka zo nema, me kake nema. Amma duk da haka Allah zai ce da mala'ikunsa, waɗannan bayin nawa da suka zo nan me suke nema? Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, sun zo suna neman gafarar ka ne. Sai ce, to ku zama shaida ku mala'ikuna, duk wanda yake wannan gurin ya gafarta masa. Shi sa annabi yake cewa man hajja falam yarfut walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Wanda duk yayi aikin haji irin aikin hajin da ake so, mai nagarta, ya ba Allah, bai saba wa Allah ba, bai yi abin da Allah baya so ba, to zai koma gida kamar sanda mahaifiyarsa ta haifo shi. To kun ga tsayuwar Arfa mun dace. Sannan muka dace da irin aikin hajin, watan irin ranar da annabi ya aikin hajjinsa. Aikin hajjin manzon Allah ya gudana ranar Juma'a. Mun samu falalar ranar Juma'a, mun samu falalar tsayuwar ranar Arfa, sannan mun samu bayan daga sanda liman ya hau kan mumbari na ranar Juma'a zuwa rana ta faɗi, yana daga cikin guraren da ake amsa addu'a. Allah ya sa ba ku sakaci ba.
Insha Allah.
An zuzzuba addu'o'i, mun zazzaga wa kanmu, mun zazzaga wa mahaifanmu, mun zazzaga wa 'ya'yanmu, mun zazzaga wa ƙasarmu, mun zazzaga wa shugabanninmu, wanda muna fata muna kuma kyakkyawan zato ga Ubangiji, wannan jajircewar da aka yi wannan aikin hajjin, insha Allahu matsalar tsaro za ta zama tarihi.
Insha Allah.
In Allah ya yarda, matsala ta tattalin arziki za ta zama tarihi a Saboda haka mu ƙara dagewa, 'yan kwanukan da suka rage mana mu yi amfani da su, mu yi abin da zai zama mana amfani a rayuwarmu ta duniya, wanda zai mana amfani a rayuwarmu ta lahira.
Insha Allah.
Sannan mu kiyayi maganganu marasa daɗi. Kada mu dinga yi wa kanmu fata, kada mu dinga yi wa kanmu jaye-jaye, a ce akwai matsala a Najeriya, ce ai kawai ai shike, ai ba yadda za. To malamai suna cewa albala'u muwakkalun bil mantiqi. Yawan maganganu da ake marasa daɗi, an shiga matsala ba za a fita ba, an shiga matsala ba za ta ƙare ba, to sai Allah ya bar mutane a cikin wannan. To so muke mu zama mutane masu fa'al, Wato fata na gari, mu zamanto muna zaton alheri. Wani mutumin ƙauye, an shiga uku, an shiga matsala, sannan Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, sai ya zo gurin sa ya ce, ya Umar, mun samu matsala, duk dabarar da kake jin ya kamata mu yi, mu roƙi Allah da duk hanyoyin da ya kamata mu bi, Allah ya tsirar mana da tsiro, mu samu abinci, mu samu kuɗin ɓatarwa, mu samu dabbobi, mu samu kaza, Allah ya tsare. Saboda haka kamar Allah baya jin abin da muke roƙa. Sai ce wannan yanayin da muka samu kanku kuke ganin matsala ta kai matsala, sai ce to rahamar ta zo. Shi sa Allah ta'ala da yake gaya mana maganar tsanani da sauƙi, ya ce fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Malamai suka ce lan yaghliba usrun yusrayn. In aka samu tsanani guda biyu, wato sauƙi guda biyu, babu yadda za a yi tsanani guda ɗaya ya kokawa da shi ya kaci. Da muna roƙon Allah, wannan jiha taku, jihar mu Bauchi, Allah ya mata albarka. Jihar mu ta Kano da jihar Gombe da jihohin mu gabaki ɗaya na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya saukar mana da falalarsa. Allah ya buɗe mana ƙofofin rahamarsa. Allah ya dube mu da rahamarsa. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wayo, mun mai da al'amarin mu zuwa ga Ubangiji, ko muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye mana dukkanin matsaloli. Allah ya sa shi kuma wannan gwamna naku, wannan gwamna namu, Allah ya masa albarka, Allah ya riko da hannunsa. Amirul Hajji da shi da 'yan tawagarsa da duk wanda muke tare a wannan guri da baki ɗaya, Allah ka dube mu da rahamarka, Allah ka yi mana jagora. Sallallahu alaihi wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu akbar. Allahu akbar. To yanzu abin da ya rage shine za mu ba Sifika ya yi jawabin godiya, sannan sai mu ba Malam bin Usman ya faɗi kalma ɗaya, kuma sai ya rufe da addu'a. Ai addu'a ta akan wannan.
Malam sami ya sa, malam ya sa abun a kunnen shi. Malam ya sa abun a kunnen shi, Malam bin Usman. Wancan kunnen ne, ɗayan ne.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma, masu girma, masu daraja, malamanmu na ƙasa wanda suka kawo mana wannan ziyara da tawagarsu, ɗan uwana na abin da muke Amirul Hajji da board da management da kuma ɗan uwana alhazai, ina mana gaisuwa da tarihin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tabbata wannan yanayi da muke ciki yana ɗaya daga cikin abin da Turawa suke cewa wato wani abu wanda ka zo wuri kuma za ka tafi da shi ya kasance a cikin kwakwalwarka har abada.
Inda za a ga kyamara ana ganin
Kasancewar wannan baƙi namu masu muhimmanci suka zo wannan guri, muna godiya mana a madadin jihar Bauchi, a madadin alhazanmu na Bauchi gaba ɗaya, da mai girma gwamnan jihar Bauchi da so da a ce na nan guri na zai zo shi, amma kuna sauri ba zai zo same ku wannan guri ba. Muna miƙa godiya ta musamman da ku malamanmu da kuka zo mana wannan takaitaccen nasiha kuma mai amfani. Muna godiya sosai, muna muku fatan alheri, fatan alheri. Muna muku fatan cewa duk inda za ku je a samu a je a gama lafiya, a kuma gama wannan aiki mai albarka lafiya. Muna godiya sosai a madadin jihar Bauchi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai addu'a babban malamin nan.
Sa malam, malam.
Kowa ya saka Zuciyarsa.
Sa malam abun a kunne.
Malam zai mana addu'a, Allah ya sa addu'a nan karɓaɓɓiya ce. Muhammad bin Usman.
Ina gani an riga an ƙare ko. Addu'o'i duk kun ji malamai sun riga sun yi. Kuma addu'a ya tabbata cewa babu abin da ke da karamci a gun Allah sama da addu'a. Ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe zan amsa muku. Duk mu ɗaga hannun mu zuwa ga Allah. Mu yi salati ga Annabi.
Allahumma salli ala
Allahumma salli. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم نسألك إيمانا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة نصوحا قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونصيبا وافرا من الجنة.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم من علينا بقبول حجنا.
آمين.
اللهم من علينا بقبول عباداتنا.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
وأكرم الأكرمين.
آمين. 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 آمين.
Allah, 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 bayin mun zo gare ka talakawa matalauta. Allah ka amshi addu'a. Ka amshi aikin hajji.
Amin.
Ka kwantar da ƙasar mu mana, ka kwantar da tashin hankali a ƙasar mu ya Allah.
Amin.
Kidnapping da sata da kaza, Allah kai mana magani ya سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Amin ya Allah.